Ya halatta iya magana mafi inganci ana iya shafa akan safa kamar yadda ake iya shafa akan khuffi. Yadda hadisi ya kawo na khuffi, akwai asar da ya kawo na jawrab, shine safa. Amma ka'ida ana shafa akan safa ne in an cika wasu sharuɗa mafi kankanta guda huɗu. Shine na farko, ayyakuna labisaha ala tahara, ya zama na farko gabanin mutum ya sa safan yana da cikakken tsarki ya sa shafa. Shine da safe yayi wanka, sai ya alko ce da yayi wanka, sai ya sanya kayansa, sai yayi alwala, sai ya saka safa. To kaga a nan ya saka safan akan tsarki. To a nan wurin idan ya saka, sharaɗin farko ya samu. Amma wanda bai sa ta akan tsarki ba, tun farko bai da alwala ya sa safar, to baya halatta ya yi shafa akan me? Akan ta. Na biyu kuma, ayyakuna aljawrab tahira, shine zama safan na da tsarki. In safan a jikinta akwai najasa, to baya halatta a shafe ta. Amma kuma najasa ya zama akan yaƙini. In mutum ya yi tafiya da safa yanzu, daga nan ya fita, sai ya shiga classes, ya fito, ya shiga wajen parking na mota, ya dawo da safarsa, za mu ce tana da tsarki ko ba ta da tsarki? Magana mafi gaji tana da tsarki. Ba abin da zai kore tsarkin sai an samu yaƙinin ga najasa, amma in zato ne baya kore wannan tsarkin nata. Na uku kuma, ai ya zama shafan da zai akan hadasi ne ƙarami, ba hadasi babba ba. Shine mutum ya yi hutu ko ya yi bawali ko ya tsuguna, sai ya yi tsarki, sai ya zo alwala, to a nan sai ya shafa akan safa. Amma in janaba ta kama shi, tare ko baya halatta a yi shafan alwala akan safa har sai an cire an yi wanka wanda yake na me? Na tsarki. Kuma ayyakuna fi waqtin muhaddad. Na huɗu, ya zama a cikin lokaci ne da yake kayyadadde. In mazaunin gida ne, in kai alwala ka sa safa, an baka daman ka yi shafa a kansa yawmun wa laila, salloli guda 5. In matafiyi ne kuma zai shafa salasata ayyam, kwana 3, shine salloli guda 15. So in mazaunin gida ya shafa a jere consecutively na sallah shida, to a nan bai yi ba. Maximum mafiya yawa sallah 5 ne, matafiyi kuma sallah 15 ne. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine a taƙaice.